Barkanmu kuma maraba da shigowa cikin shirin da ke kawo mana mafita, shirin 77%, kabar da ke ba matasan Afirka damar bayyana ra'ayinsu. Sunana Bruce Amani, ina farin cikin kasancewa mai gabatarwar ku. Shirin makon nan zai share fage ne ga zakakuran mata da kuma ra'ayinsu. Mawaƙiyar ƙasar Zimbabwe Vimbai Zimato za ta kasance tare da mu a yau. A ƙasar Uganda za mu haɗu da waɗanda suka sauya jinsinsu na farko a ƙasar. Sai kuma a Somaliland, tawaga ce ta mata masu wasan ƙwallon kwando wadda yaƙi ya mamaye ta. Baƙuwar mu ta yau ba wai babbar mawaƙiya ba ce ba kaɗai. Vimbai Zimuto mawaƙiyar ƙasar Zimbabwe ce, jaruma ce kuma mai koyarwa da rawa ce da ke zaune a Netherlands. A 2018 ta jawo cece-kuce a bidiyon waƙarta mai suna Hapana Kuenda, inda ta fito da bidiyon kusan tsirara. A shekarar 2019 Vimbai ta ɗora hotunanta inda ta fito kusan tsirara a Instagram, inda wasu suke kyamarta, wasu suke yabanta tunda ta fito da abubuwan da ake kyama tun lokacin zamanin Turawan mulkin mallaka. Tsiraici, ku duba ku gani.
Na kasance ina da abubuwa da dama. Ni Vimbai, ni uwa ce, ni mawaƙiya ce, ni ƙanwa ce, da 'ya'ya da 'yar uwa. Na kasance abubuwa da yawa. Don haka akwai hanyoyi daban-daban da zan yi bayanin wace ce ni. Ya danganta da wanda ke tambaya ta. Kiɗa yana da matuƙar mahimmanci sosai a gare ni, saboda na farko ya fi min sauƙi wajen bayyana wace ce ni da ra'ayina da tunanina, da yadda rayuwata take gudana. Sannan haka kuma kiɗa yana warkarwa, don haka yana warkar da ni kuma yana warkar da mutanen da ke saurara ta kusan koyaushe. Ina da ƙwarewa a fannoni daban-daban na waƙa. Ina yin waƙoƙin opera da na Afrobeat da na gargajiya. Saboda ƙwarewa na na fara da karanta kiɗa, inda na karanci kiɗan Afro da na Afirka har ma da kaɗe-kaɗen Turai ma. To kuma kasancewar kiɗa yare ne na duk duniya, hakan ya sa kwata-kwata bana ƙayyade abubuwan da nake koyo. Wasu lokutan yana da mahimmanci sosai a karan kanka ka ƙalubalanci kallon da kake yi wa kanka da kanka, ba wai sai wasu ko wani ya zo ya faɗi wani abu game da surarka ko yanayinka ba. Dole ya kasance ka san kanka kuma ka san ko wane ne kai. Ka ce wa kanka kana da kyau a yadda kake, ko da kana da ɗamammen jiki ko ƙaton ciki ko ma dai menene. Abu mafi mahimmanci shine irin fuskar da nake kallon kaina da ita a yau. Na daɗe da yadda cewa kayan kiɗa na gargajiya suna taimaka min wajen tunawa da asalina. Na yarda da cewar in dai ka san asalinka, to tafiyarka ko kuma gano inda za ka je ba za su yi maka wahala ba, saboda ka riga ka san daga inda ka fito, kuma in dai har ka san daga inda kake, mutanen wajen na goya maka baya. To ba ka da matsala.
Kwarai ga mu tare a nan gurin, Vimbai Zimuto, barka da zuwa shirin 77%.
Na gode sosai, ina godiya kuma ina farin ciki da kasancewa ta Na gode sosai.
Ke kyakkyawa ce matuƙa. Kuma kin samu ɗaukaka sosai. Amma meye abin da zaki alfahari da shi a ɓangaren rayuwarki ta waƙa?
A ganina fasahar da ke cikin fannin da riƙon al'aduna da shi kansa kiɗan da komai da komai ma na cikin waƙoƙin. Don haka ina farin ciki da kuma duk abubuwan da na cimma a cikin rayuwata.
Kuma kin yi waƙa tare da Oliver Mtukudzi, shahararren mawaƙi ne a Afirka.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
Na tabbata ya tasiri a waƙoƙinki sosai da sosai ko?
Eh, ƙwarai kuwa, Oliver yana yawan ce min, kina ji Vimbai, da akwai lokutan da za ki tsinci kanki cikin tarin mutane da yawa sosai. Za ki koma daga can baya ne, sannan ki jira a zuwa ɗauko ki daga bayan a kawo ki can gaba. To ni har yau gashi ina riƙe da wannan abun, kuma gashi a yau an karrama ni saboda kirana aka yi yana ce mun ko zan samu damar zuwa. Gaskiya na ji daɗi an karrama ni saboda mutane sun ga abubuwan da muke yi, kuma suna jin daɗinsa sannan kuma sun karrama mu.
To kin samu lambobin yabo da dama.
Ko za ki iya faɗa mana wasu daga ciki?
Eh, lambar yabon waƙa ce ta ƙasar Zimbabwe shekaru 2 kenan ana zaɓa ta a jere, sai kuma lambar yabon mawaƙa ta Star FM. Ina ga waɗannan su ne dai, sai dai kuma mu jira mu ga cikin wannan shekara.
Ƙwarai ke tauraruwa ce, amma cece kuce ba bakon abu ne a wajenki. Ina nufin idan aka duba shafukanki na kafafen sada zumunta, alal misali a shafin Instagram ɗinki za a ga kin fasta hotuna wanda suke nuni da tsiraici, wanda hakan ya raba kan magoya bayanki musamman a Zimbabwe.
Eh to ni a gaskiya yadda nake gani, muna da al'adunmu na Afirka, kamar da yawan 'yan Afirka na wasu ƙauyukan, mutane ba su damu da sanya tufafi irin namu ba. Fatar kawai dabbobi suke sakawa, sannan kuma suna alfahari da al'adarsu. Ni a ganina a gaskiya kamata ya yi a ce aikin fasaha yake nuni ko zayyana wasu tsofaffin labarai da suka gabata ko kuma yanzu ake yin su. Idan kai duba da irin hotunan da na ɗaura, wasu daga cikinsu suna nuni ne ga mutanen da suka rasa mahallinsu a matsayinsu na mutane kuma 'yan Afirka a wannan duniya. Muna da mutane da yawa irin waɗannan saboda matsaloli da muke fama da su a nan gida. To irin waɗannan labarai dole sai an ja hankali don mutane su fahimci tsananin da wannan labarai ke da su. Wato ni ina duba ne ta fuskar fasaha kuma a al'adance. Kamar yadda na faɗa ne ina duba ne ta fuskar fasaha da kuma al'adance da kuma fuska ta yadda za a fito da labaran. Don haka wannan shi ne kawai.
To mun tambayi matasa me ra'ayinsu game da nuna tsiraicinsu a kafafen sada zumunta, don haka sai ku biyo ni a cikin shirin namu mu je mu ji ra'ayin bakin su.
Ni a gani na tsiraici ba abu ne da za mu ke ɗora a kafafen sada zumunta ba. Saboda kafafen sada zumunta yanzu sun zamo kafafen sada labarai. Yana da muhimmanci mu tuna cewa da akwai mutane da yawa a kai, babu inda abin da aka ɗora ba zai kai ba. Musamman ma ga ƙananan yara, dole sai mun kiyaye mutunci da kyawawan halayen da muke so su gada.
Ina fatan nan gaba zan so su ɗauke mu aiki a wani wajen. Wataƙila idan muka je neman aiki hakan zai kashe mana damar. Haka kuma nan gaba cikin rayuwarmu za mu so mu tara iyali. To yaya kenan idan 'ya'yanmu suka ga waɗannan hotunan namu?
Nuna tsiraici hauka ne.
Ni dai a ganina nuna hoton tsiraici ko kuma bidiyo hanya ce ta nuna nishaɗi da fasaha kuma.
Da yawan hotunan tsiraici da nake gani an yi su ne don nuna fasaha da kuma zayyana mabambanta ra'ayi na mutane ta bambanta fuskoki. Abun duba shine kawai don mutum ya cire tufafin da ke jikinsa, tambayar ana ita ce yadda aka yi amfani da tsiraicin, me ake ƙoƙarin sadarwa da shi. To shine waɗannan za ki ga ana ta maganganu a kansu don nuna tsiraici, tabbas nuna tsiraici abu ne mara kyau, so amma akwai fasaha a ciki.
To Vimbai, kin dai ji mabambanta ra'ayi game da maudu'i ya kasance abu ne na cece-kuce a cikin al'ummar Afirka. Menene ra'ayinki game da wannan?
To da farko dai ina so a sani kafin masu mulkin mallaka su mamaye mu, ba ma damuwa da tufafin da muke sanyawa. Iyayenmu mata na yawo a haka ne, kuma hakan ba wai yana da alaƙa da maganar ado ba ko kwalliya, kawai al'ada ce. Babu ragi babu ƙari, shi yasa ni ma wasu lokutan nake amfani da hakan a fannin fasahata. Sannan dole a matsayinka na mai fasaha, wasu lokutan nake amfani da hakan ne a fannin fasahata. Sannan sai kuma maganar idan kana so ka fito da wani abu ga duniya, to dole ka zayyana shi a yanda yake, da hakan ne sai tsiraici ya shigo ciki. Wani lokacin ko yaya ne, to dole sai ka nuna wa mutane abin da za su fahimta, to ta hakan ne dole za su fahimci abin da kake so ka faɗa.
Haka ne, amma da yawan al'ummar Afirka na ɓoye waɗannan abubuwan da suka alaƙanci kwanciya da kuma na jiki. Me yasa ke kike tunanin lokaci yayi da za ki fara magana akan irin waɗannan abubuwa musamman a fili haka?
Eh to gaskiya ni gani nake kamar muna ba wa kwanciya mahimmanci sosai. Na san tana da mahimmanci sosai wajen samar da 'ya'ya, amma ba wani abu ba ne mai mahimmanci ba, kawai abu ne da yake faruwa cikin alaƙar aure. Ba shi ba ne abu mafi mahimmanci ba. Za a iya irin wannan kwanciyar ba tare da an samu sauran abubuwa da ake yi cikin alaƙar ba. Wannan ba gaskiya ba alaƙa ba ce ba. Don haka ina ganin ya kamata mu riƙa mai da hankali wajen magana kan abubuwan alheri tattare da mu, ta yadda za mu karkatar da labarai daidai da abin da muke son yin magana a kai.
ba tare da cewa wancan na ga tsiraicinta don haka ba ta da kyan hali ba. Ina ganin ita ce kalmar da mutane suka fi amfani da ita, rashin kyan hali, saboda ka nuna mana tsiraicinka, amma kuma muna iya ganin rashin kyan hali wajen mutane masu sanya kwat da sauransu. To don haka ina ganin muna mai da tunaninmu kan kwanciya ne sosai, wanda ba ita ce mafi mahimmanci ba gaskiya. Ɗaya ce cikin sauran abubuwa kawai.
Da kyau, a matsayinki na shahararriya a cikin al'ummarki, ta yaya kike yi da irin waɗannan cece-kucen idan aka tunkare ki da su?
To yawanci dai na kan tsaya sosai na saurari abin da mutum zai ce, sannan sai na yi ƙoƙari masa bayani, amma idan ya tambaya cikin mutunci, sannan ne masa bayani. Wasu daga cikin mutanen sai su tambaya su ce, "Kai, ai ba mu san abin da gaskiya kike nufi ba kenan," sannan sai su jinjina mun. Wasu mutanen kuma suna fama da jahilci ne, don haka ba za ka iya kowa abin da yake so ba. A kafar sada zumunta kowa na da nasa ra'ayin.
Kwarai, haka ne. To game da ababen kyama kuma, Cleopatra Kabugu shine namiji na farko da ya sauya jinsi na Uganda. Da yawan mutane irin ta a ɓoye suke rayuwa don gudun tozarci a hannun mutane da kuma hukuma. Ta yarda da cewa fitowa tana yin magana akan sauyin jinsi na sanyawa mutane su karɓi mutane irin ta. Ga dai labarin nata ku gani.
Cleopatra Kambugu ba kamar sauran 'yan ƙasar Uganda ba ne. An haife ta namiji, amma sai take jin jikinta ba nata ba ne.
Ta ɓangaren jikina mace nake ɗauka saboda maza ne ke burge ni. A matsayina na wanda ya sauya ɓangaren jinsin jikinsa, gaɓoɓina ba irin yadda aka haife ni lokacin da ina ƙaramin yaro ba ne.
Kambugu ita ce ta farko cikin wanda suka sauya jinsi na Uganda da aka ba wa katin ƙasa da ya daidai da jinsin da ta sauya wanda ba na haihuwa ba. Ta kira hakan da babban nasara, musamman kasancewar sanin kowa na Uganda ƙasa ce da ke ƙin masu neman irin jinsinsu.
Babban nasara ce, nasara ce gagaruma. Jina nake tamkar na cimma burina, na cimma burina, na cimma burina. Ina fata hakan zai kawo sauyi sakamakon kasancewa ta wacce ta sauya jinsin jikinta. Na samu katin ƙasa. Kuma yana nuni da cewa ni mace ce, don haka yanzu ina ji na tamkar na cika burin rayuwata ne gabaki ɗaya, burina gaba ɗaya ya gama cika yanzu nan.
A ƙasar Uganda da yawan mutane makamantan Kambugu na rayuwa ne a ɓoye don gudun cin zarafi daga hannun hukuma da kuma sauran mutane. Amma ita Kambugu ba ta ɓoye kanta. Ta amince da cewar yin hakan ne ya sanya wasu mutanen suka karɓi zaɓin jinsin mutane irinta wanda suka zaɓi irin wannan.
Babu wani laifi kasancewar wanda ya sauya jinsi. Mutanen da suke kusa da ni sun san na sauya jinsi na. Ba na ɓoye hakan saboda ba wani abin sirri ba ne, shi yasa ba na tunanin ɓoye komai a kai. Hakan shi zai baka dama ta farko da za ka yi rayuwa cikin alfahari. A matsayina na wanda ya canza jinsi babu wani abu na naƙasa tattare da ni, kar ka yi ma abin da baka fahimta ba.
Kambugu na gwagwarmaya wayar da kan mutanen ƙasarta. Cikin shafukanta na sada zumunta, tana rajin samar da al'ummar da kowa da kowa ke zaɓin zama duk abin da yake so.
Ni mace ce mai rai kuma haka siffata take. Shin wani shiri kuka yi min? Shin za a bani kima idan na je asibiti na Mulago? Idan da a ce da jinsin namiji na je a jikin fasfot ɗin, shin za a bani maganin mama ko kuma makamancin hakan? Ko kamar shekara mai zuwa idan za a yi ƙidayar mutanen ƙasa, shin takardar ƙidayar za ta haɗa da dukkanin 'yan ƙasa kamar ta fuskar kowane jinsi? Shin kuma a ƙidayar za a haɗa da mutanen da suke da jinsi biyu? Waɗanda gwamnati ke kuskuren kira da mata maza, za mu haɗa da su saboda ana haifa irin waɗannan yaran.
Kambugu ta ce rajin kare haƙƙin mutane irin ta ba abu ne mai sauƙi ba. Amma ta ce da sannu-sannu wata rana al'umma za ta karɓe su a yanda suke.
Wannan haka ne. Vimbai, da farko dai ina so na ji ra'ayinki game da wannan labarin.
To, ni na yarda da cewa duk ɗaya aka halicci kowa kuma kowa na da 'yancin ya zama koma me yake so.
To, ya yanayin yake a Zimbabwe inda yake?
A cikin ƙasar Zimbabwe ba ta yarjewa masu sauyin jinsi ko masu neman irin jinsinsu ba, kuma duk da cewa akwai masu neman jinsin nasu, don haka yanayi ɗaya yake da na ƙasar Uganda. A ɓoye suke rayuwa, amma muna da wani ɗan Zimbabwe shahararre shi ma ya sauya jinsin nasa, kuma kusan kowa a Zimbabwe na ƙaunarsa. Yanzu ma ya zamo mace, sannan kuma tabbas tana cikin rayuwa ta yadda ya dace.
To yanzu a ɓangaren kiɗa, annoban nan ta duk duniya ta ragargaje ɓangarori da dama har ma da manaki. Na san komai ma ya ƙara wahala da bayan annobar cikin 'yan shekaru da suka wuce, da yawan mawaƙa suna fuskantar ƙalubale har ma da ke. To ta ya kike fama da irin wayannan abubuwan da yake fuskanta?
Annobar ta taɓa ɓangaren aikin fasaha fiye da komai a ganina. Hakan ta sa dole muka samu fitar gabatar da shirye-shirye ta yanar gizo, wanda hakan kwata-kwata ba daidai yake da a ce kana gaban masu sauraron ka ba. Muna jin daɗi mu ga mutane suna ihu, suna kuwa, ana cakuɗuwa, hakan ya daina faruwa. Amma magana haramcin tafiye-tafiye gaskiya ba mu ji daɗinsa ba saboda zai hana mu yawatawa da yin waƙa a wasu ƙasashen don gabatar da shirye-shirye ta hanyoyi da dama. A ni dai hakan bai hana ni yawo ba, don na yi yawo ko'ina a lokacin annobar. Na iya bakin ƙoƙarina don ganin ban daina yawo ba saboda ina bin duk dokar ƙasar da na je. Idan ta kama a killace ni ko a yi min rigakafi duk ina yi. Don haka na ci gaba da waƙoƙina da yin abubuwan da nake ƙauna.
Da kyau, mun gode ƙwarai Vimbai Zimoto da kasancewa tare da mu a yau. Muna yi miki fatan alkhairi a duk al'amuranki da kika sa a gaba.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Matakin sanya takunkumin tafiye-tafiye kan da yawan ƙasashe na Afirka na yankin Sahara ya jawo cece-kuce mai zafi. Mai rahotonmu Edith Kimani ta ƙara mana fashin baƙi. Ku kalla ku gani.